Bautan shi, ina ya fito? Shi kuma menene asalin shi? Tambaya da nake ba kenan.
Eh, to ai ka san na ce maka tunda an riga an rushe komai da komai, sannan wasu abubuwan da aka rarrabe ko kana so ka gane su ba za ka iya ka gane su ba, saboda an riga an rufe komai, sannan kuma an hana duk wanda yake ƙoƙarin ya farfaɗo da al'adun namu na can da suna iya su fitar da kai, to wasu abubuwan ba za ka iya ganewa ba. Amma shi ainihin addini din ainihin sa a Kano ne, a Kano ne aka yi shi.
Eh, na ji wannan wurin, na ji, amma ina tambayan ka ina ya fito. Ai ka duba cikin Musulunci misali, Allah ya ce wai kafin ka bautata ma shi Allah na ka san shi. To wannan kuma da kake bautan shi, ya ka san shi? Ya kamata ka san shi. Baka tashi kawai dai ka ce kana bautan wani abu alhali baka san wani abu game da abin ba. Domin da only thing da ka faɗi mini ne shine ka ce yana kan Dutsen Dala. A banda wannan, ya me ka gaya muna ya aka yi shi na ya fito, ya aka yi bayyana wurin nan, menene koko? A bari sake maka tambayan. Shi kai da kake maganan ga, wa ya halice ka? Surbumbu ya halice ka ko dai ya?
A ni ba Ubangijin Laraba ya halicce ni ba.
Da wa ya halice ka?
Wanda ya halicce ni, Ubangiji Tsumburbura, shi ya halicce ni, shi ya aiko ni duniyar nan, kuma ya buƙaci in bauta masa, kuma shi nake bauta ma, kuma shi ne ya da shi, kuma ba wata hanya da na san da zan in kai ga rahamarsa in dai ba tare da na bi ba.
To yanzu in ka tashi za ka yi ibada, za ka yi bautan wannan Surburbun nan, ya kake yin shi? In kana England, ya kake yi?
Eh, shi da ake bautansa a wancan lokaci ana zuwa da dabbobi ne a yanka, don kuma duk shekara ana daga shekara sai shekara ne suke zuwa da dabbobi su yanka. Amma yadda ake bauta masa ɗin nan shine kowa ina kake, kowa ina kake, yadda ka san sallah, kowa ina kake za ka iya tsaya ka yi sallah ka bauta Ubangiji ka gaya masa damuwarka. Haka shi ma addinin Tsumburbura za ka yi zauna a cikin gidanka ko kowa ina ne ka bauta masa. A da akwai masallacin da ake bauta masa da komai da komai, amma kamar yadda na gaya maka an rushe, kuma duk wani mutum da yake ƙoƙarin ya farfaɗo da al'adun ba za su yarda da shi ba, ka gane? Yanzu idan zan bauta masa na kan ɗaukar zuciyata na kai a shi ne, na san wa nake kira, kuma na san wa zai karɓa mun, wa yake saurari na. Na kan faɗi sunansa da martabarsa da mu'jizarsa da kuma ƙarfinsa da kuma irin yadda ya halicce ni domin in bauta masa, in gaya masa damuwa na, sannan kuma in rinka ganin haske a rayuwana.
Shi Surbusun yana biya maka buƙata yadda ya kamata?
Kwarai ƙwarai, duk abin da nake so in dai na faɗi sunansa ina samu.
Kamar misali kana son wani hanya buɗe ba, kana faɗi sunan shi Surbuntu, kana ta kira sunan shi, sai abin ka gan abin ya kai gare ka.
Kwarai ƙwarai, duk abin da yadda dai ka san dai kowane mai addini ya dogara ga ubangijin da yake bautawa, sannan idan ya roƙi ubangijin nan bukatansa, ubangijin nan nasa zai biya masa buƙata, ko yau ko gobe ko bayan shekara 1 ko bayan shekara 10. Ni ma haka na ɗauka na yi imani, duk abin da na roƙa a wajen ubangijin ba to zai ba ni ko da ba yau ba ne ba. Idan ma ban same shi a nan duniya ba, to na imani ya min tanadinsa a lahira.
To, Malam Sani, ga wani tambaya kuma. Mun fahimci bautanka, mun gane wanda kake bautata ma, yanzu abin ya fito karara. Ka ce yana kan Dutsen Dala daga Kano, wurin nan ne headquarters shi, shi wannan Allah da kake bautan turu. To yanzu tambayar da nake maka, menene musulmai suke yi da kai ka gan shi kaman ba bautan kirki ba ne? Ka ce wai ba bautan kirki ba ne, amma menene, wani practice ne, menene ka gan gashi nan ya sa ka come to wannan conclusion? Ya kamata ka gaya muna.
Okay. Abubuwa da yawa da ba daidai ba ne ba. Kaga yanzu mu ɗauka a yadda duniyar nan da yake tafiya. Kaga da Larabawa da Yahudawa da Nasarawa dukkan su sun yi imani uwarsu ɗaya ubansu.
Musu daga Attaura da Injila da Zabura da shi Qur'anin. Dukkan su suka rubuta kayan su, amma su suna ji a ran su cewa ni kabila kaza ne, idan kabila kaza bai bi ni ba, ni ma ba zan bi shi. Idan su yadda suke farko ba su yarda da junansu ba, ni bakin mutum da nake baki, me yasa ne zan bi su? Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu shine Ubangiji ya aiko annabawa barkatai a duniya. An ce Ubangiji ya aiko annabawa 124,000 a duniya, amma dukkan su babu bakin mutum a cikinsa. Me yasa babu bakin mutum a cikinsa? Sannan Ubangiji idan yana so mu mu bauta masa, me yasa ba zai kawo mana namu annabi ba kamar yadda ya kawo musu nasu annabawa? Idan kuma akwai annabawan barbaban da aka kawo a masu irin kalan fatar mu, a ina suke, a wace ƙasa su aka yi su, kuma me yasa ba a yin addinin yanzu yanzu nan?
Interesting.
Mu ɗauka akan Bilal. Bilal ɗan uwanmu ne, da shi aka kafa addinin Musulunci. Duk gwagwarmayar da aka yi da wahala, ya je ya yi, sun mai da shi bawa, sun mai duka, babu rayuwa ta azaba da su ba shi ba. Duk da hakan bai fita daga cikin su ba. Shi ya zo ya zama na su, yana tara su da safe, ku tashi ku bauta wa Ubangiji, ya taka da asuba da azahar da la'asar da maghrib da isha'i, duk ya ce ku zo ku bauta wa Ubangiji. Yana daga kowa za masallaci, amma bai zama kowa a cikin su ba. Ba taɓa jin hadisi ɗaya a ce wai sayyidina Bilal ya ce kaza, ya ce kaza ba. Me yasa ba hadisi akan sayyidina Bilal? Dan yana baki? Sannan duk yaƙe-yaƙen da suke zuwa, suna zuwa su yi yaƙe-yaƙe, su kashe mutane, su kwaso ganima, su kwaso dukiyoyin al'umma, su zo su raba a tsakanin su, har da matayen gaba gaba ɗaya. Haka sunan matar Bilalu? Ba shi da mata, haka ya ƙara rayuwar da zero, bai samu komai ba. Why? Me yasa?
Very interesting.
Akwai manyan manyan malaman addinin Musulunci da su ta ga manzon Allah ba su yi zamani da shi ba, wanda ma ya gan shi ba su gan shi ba, amma suna rubuta littattafai, ana ɗaukar su a duniyar Musulunci, ana amfani da littattafan. Amma Bilal da ya ga manzon Allah ya yi zamani da shi, ba abin da mu yi tare da shi ba, hadisi ɗaya a kansa ba a rubuta ba. Me yasa? In dai ba addinin nuna bambanci ba ne ba.
Eh, magana
Mu ba mutane ba ne ba? Ubangiji da yana son ibadar mu, da ya haɗa kuma da namu annabawa. Ni na yi imanin Ubangiji yana son addinin mu, da sai ya kuma da namu na annabawa. Kuma musulmai suna takamar cewa ai duk wanda ba musulmi ba ba zai shiga aljanna ba. Su aljanna nan kamar ta su je menene da sauransu. Annabawan nan da aka aiko a duniya, kamar yadda na faɗa, 124 ɗin nan, dukkan su babu wanda ya zo da addinin Musulunci. Kowanne ya zo da naya shirme ne. To su wayannan mutanen a lokacin, a mata al'ummar su na wancan lokacin, su kuma mutanen su ina za su tafi idan an ce su ce musulmi kaɗai zai shiga aljanna? Musulman da ake ganin, annabawan da ake ganin kamar sun jagoranci addinin Musulunci har ya kawo yanzu ɗin nan, sun lissafo su annabawa 25 ne, amma dukkan su na haƙƙi Ibrahim din ba Musulunci ya kawo ba. Ibrahim bai sallah so biyar a wuni ba.
To yanzu dan waƙa tambaya da nake so in maka, wanda kuke sauraron Qibla FM, shine ka yarda kaman akwai hereafter, in mutum ka mutu akwai wuta, akwai aljanna, wannan two options nan da yake bayan rayuwar duniya ko wannan, ka yarda da wannan?
Ban yarda ba da duk wani tsari na addinan da ba ainihin kabila ta ce ta fito da shi ba. Da tarihi ya nuna muku Ubangijin Tsumburbura ya ce eh lalle akwai wuta, akwai aljanna, to shine zai yarda. Amma duk littattafan da musulman, duk mai mutanen da suke yin addini a duniya suke amfani da su, ni ban yarda da su ba. Ni ban yarda da su ba.
Sai ta kana rayuwa ne, a rayuwar in ka mutu baka san da zaka tafi ba.
Idan ka mutu kawai ka mutu, idan ma akwai aljanna kawai za ka fita aljanna ne direct, saboda Ubangiji idan yana son ibada ka sai baka naka annabi ne.
Ke sa laifin da mutum
Zai baka naka annabi ne idan yana son buƙatar.
To in dai ka muna naman mutane, ka yi manya-manyan laifukan rayuwanka, sai ka mutu, wannan kuma aljanna za a baka ci surutu turun nan?
Ka faɗa da ji?
In mutum kana nufin cewa kawai komin shirme da ka ci rayuwanka, mugun muguntan da ka yi, ka kashe, ka yi kaza, dukan ka mutu, shi wannan turun da kuke bautan ya baka aljanna?
Idan ka kashe mutum?
Eh, misali.
Ubangiji, babu wani ubangiji na duniyar nan da yake farin ciki da na al'umma su ba. Yasa nake gaya maka addinin musulunci ba addinin fari ba ne ba.
To daji shi yasa in Daji.
Ba wani ubangiji zai farin ciki.
Yanzu mu ɗauke shi kamar mutum da ya yarda da wannan turun da kace yana kan dutsen dalan, mutum ya yarda da shi, sai mai shi ya je kashe dan shi mutum, wa in ya mutu, ina ya shi turun zai mishi azaba? Wani hanya zai bi? Menene option na shi nake tambayan ka, domin ka ce ran Na'am.
Wannan ya saba doka, saboda ubangiji bai yarda da wannan ba. Babu wata hanyar da ubangiji Tsumburbura ya nuna cewa idan ka kashe mutum zai gafarta maka. Lalle lalle ka saba dokokinsa. Addinin Tsumburbura addini wanda yake nuna ga zaman lafiya da mutunta juna